إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara bayyana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin dukkanin ni'imomi, wanda ya mana ni'imomin da ba sa ƙirguwa. Daga cikin ni'imomin da ya mana shine ya yi mana ni'ima ta ba mu aron rayuwa da aron lafiya da aron lokaci domin mu ci ribar su. Muna fata Ubangiji Allah ka ba mu ikon ci riba waɗannan abubuwa. Sannan muna sake godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi a ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani da yake gudanuwa a wannan masallaci wanda aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba 'Yan Awaki da ke nan Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya. Masallacin da ake ce ma masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah. Wannan masallaci shine tsohuwar hedkwatar makarantar Darul Hadith Salafiya da ke number 4 a yanzu Gaskiya Road Layout, a Madarka Road, Gaskiya Layout, jihar Kaduna a Najeriya. Muna cikin suratul Insan, a inda muke bibiyar tafsirin Aunur Rahman fi tafsirin Qur'an wa bayani ma fihi min al-hidayati wal fawaid wal ahkam. A jiya mun ji daga cikin suratul Insan, mun ji daga aya ta 1 zuwa aya ta 3, a inda malamin yake fitan mana da waɗansu irin darussa wanda Allah subhanahu ta'ala ya saki darussan da Allah yake so mu ɗauka a ciki, da wa'azuzzuka da darussa da kuma fa'idoji. Daga cikin fa'idojin dama jiya mun karanta guda biyar, to saura ɗaya, akwai ta shida. Darasi na shida wanda yake ɗauke a cikin waɗannan ayoyin na farkon suratul Insan, daga hal'ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah subhanahu wataala yake cewa tabbas wani dogon lokaci ya zo wa ɗan adam wanda a lokacin shi ɗan adam ko magana shi ba a yi a duniya. An yi lokaci mai tsawo wanda ba a ambatan mutum saboda ba a halicce shi ba, ba a masan shi ba. Sannan Allah subhanahu wataala ke cewa mun halicci ɗan adam daga ɗigon mani, wanda ɗigon mani nan cakuɗeɗeniya mis ne tsakanin mani namiji da mani mace. Haka Allah subhanahu wataala ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An taɓa turo Yahudawa suka zo fadan manzon Allah domin su ƙure shi. Malaman Yahudawa suka tara wawayen cikinsu suka ce ku je ku yawa mutumin nan tambaya, duk duniya babu wani ya san wannan an in ba annabi ba. Ku je ku tambaye shi me yasa ɗaya yake kama da uwar shi ko kuma ya kama da uban shi. Suka ce duk duniya ba wanda ya san an sa wannan abubuwa. Ku je ku tambaye shi Wani abinci ne 'yan aljanna za su fara ci in Allah ya kai su aljanna? Ku je ku tambaye shi dangane da ya muku bayanin dangane da rai. To in dai annabin gaskiya ne, zai ansa muku tambaya guda biyu, amma ɗaya kuma zai yi shiru a kanta, to ya tabbata annabi. Mahallin shahid a wannan hadisin, suka zo suka tambayi Yahudawa, Yahudawa ka suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani abinci ne 'yan aljanna za su fara ci idan an shiga aljanna? Ya ce musu kifi ne. Yaya ake ɗaye kama da uwarshi ko kuma ya kama da uwarshi? To wannan maniyin namiji da maniyin mace in suka haɗu a mahaifa, idan ruwan maniyin namiji ya fara zuwa cikin mahaifar kuma ya fi yawa, to za a haifi namiji mai kama da uban. Ruwan maniyin namiji in shi ya riga zuwa cikin mahaifan mace sannan ya fi na matan yawa, to ɗan zai yi kama da uban shi, sannan kuma namiji ne za a haifa. Amma idan ruwan mace ne ya fara zuwa cikin mahaifa, to ɗan zai yi kama da uwarshi. Idan kuma ruwan mani na mace ya fi yawa, ya riga zuwa mahaifa sannan ya fi yawa, to zai kama da, za a haifi mace sannan za ta yi kama da uwarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai yayi musu waɗannan bayanan, suka koma suka gaya ma waɗansan malaman, suka ce eh, gaskiya ya faɗa, tunda bai faɗi na ukun ba. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wannan ita ce tambaya ta uku da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah, Yahudawan da suka yi manzon Allah wannan tambayan cewa suna tambayan ka dangane da al'amarin rai, sai ya shiru bai ce kuma. Shine sai aka saukar da wannan ayat da Allah mai karanta yanzu, wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka dangane da rai. Qul ruhu, gaya musu shi rai, min amri rabbi, al'amarin Allah ne. Allah ya yi sakulin ya kulle, bai gaya mu kowa ilimin rai ba, sai iya abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya saka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin da kuke ganin kuna shi, to ba a ba dan kadan Allah ya baku. Duk wani ilimi da ka gani a duniya, da wanda kake ganin ya burge ka, da wanda ma bai burge ka ba, da wanda kake ganin abin ma kamar ba gaskiya ba ne, kamar tsafi ne, to duka ilimi ne, amma kuma dan kadan Allah subhanahu wataala ya ba mutane. Mahallin shahi na kawo wannan kissar shine Allah subhanahu wataala ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin. Allah ya ce mun halicci dan adam daga maniyin da yake amshaj. Me ma'ana amshaj? Shine miss. Maniyin da aka yi miss tsakanin maniyin mace da maniyin namiji, sai a haifi, a halicci mani, a halicci dan adam. Sai Allah ya ce na batalihi, sannan za mu jarabce shi, za mu jarabce shi da umarni da hani. Duk duniya dan adam bai san waɗannan abubuwan guda biyu. Kaga umarni yana cikin yin al'amuran shi kawai sai a ce je ka yi kaza, to dan adam bai san wannan abu. Yana cikin yin wani abu sai a ce wani abu bari, dan adam to baya son umarni, baya son hani. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya jarabce shi. Don haka kowa ya shirin wannan jarabawan, kuma ba kai ne zaka zaɓi da me Allah zai jarabce ka ba. Allah subhanahu wataala ya ga dama ya jarabce ka da talauci, ya ga dama ya jarabce ka da kuɗi, ya ga dama ya jarabce ka da mata, ya ga dama ya jarabce ka da makauci, ya ga dama ya jarabce ka da uwa, ko ya jarabce ka da uba, ko ya jarabce ka da iyaye gaba ɗaya, ko kuma ku a matsayin ku na iyaye Allah ya jarabce ku da ɗa, ko Allah ya jarabce ku da shugaba, ko Allah ya jarabce ku da wani mutum wanda haka kawai da ma za a yi ya mutu ku huta, to ba zai mutu ba, ga taurin rai. Ko Allah ya haɗa ku da wani ya zama muku Allah kakai, ga mugun taurin tsiya, ga shi kuma mugu ne sannan bai da kyautatawa. Duk abin da za ku sha wahala bai damu da shi ba. To jarabawa ce, sai mun yi haƙuri. Dama ita wannan duniyar Allah subhanahu wataala ya halicce ta dama dan ya jarabawa. In ka je lahira gida, in ka je lahira, in ka ci jarabawa na kuto, kyakkyawan sakamako za ka gani. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. To sai Allah a aya ta uku wanda mun karanta jiya, inna hadainahu sabila, Allah ya ce mun nuna wa ɗan adam hanyoyi, mun nuna mashi hanya. Ita wannan hanya imma shakiran, ko dai ba hanya ta gaskiya wadda Allah ke so ya zama na kenan ya gode wa Allah, wa imma kafura, ko kuma ya kafirce, butulce wa Allah, sai da ya zama mutum daram dama Allah ya bashi duk wata ni'ima za ta raya shi, sai ya nuna ma Allah bai isa ba. In Allah ya ce ai nan, sai ya ce a shi nan zai. Saboda mene? Saboda yana da ƙarfi, Yana da kuɗi, yana da abokai sojoji, yana da abokai 'yan sanda, ƙarfi ta ko ta ko'ina, ƙarfi hissi da ƙarfi ma'anawi duka Allah ya bashi. To daga cikin darussan da waɗannan ayoyin guda uku suke ɗauke da su shine akwai annal abda fa'ilun, lalle bawa fa'ilun yana da damar ya aikata, yana damar ya aiki. Muridun, sannan bawa yana da irin tashin manufar. Ma'ana akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa bawa, shine yana iya yin aiki in ya so, sannan yana da manufa ya aikata abin da ya ga dama. Sai dai me manufar ɗan adam kullum da bai take da sai abin da Allah yake so. Wa ma tasha'una
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce wa ma tasha'una, babu abin da kuke so ku aikata a yanzu ko an jima ko gobe, illa an ya sha Allah, sai yayi daidai da abin da Allah yake so. Duk yanda ka tsara wani abu, kana so wani abu ya kasance, ko yanzu kila a cikin rayuwarka Allah ya baka abubuwa guda 9, saura 10 ta rayuwarka ta cika. To wannan ɗayan da ya zama maka Allah kai ta fata ina ma dai a cewa ne mutu ni in huta, ya taya za a yi balancing equation rayuwa ta koma normal. To sai Allah ya ki kashe wannan abu. Saboda mene? Saboda abin da kake so ba shine Allah yake so ba. Allah subhanahu wataala ko ka kaddara wani abu zai faru a gobe, ko ka rubuta shi kana timetable na abin da ya faru nan da wata 2 ko wata 3 masu zuwa, to wannan fa sai fa abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama. La yastaqillu bi fi'lihi, dan adam ba ya da cin gashin kanshi, he is not independent akan mene? Akan ayyuka. Ma'ana Allah subhanahu wataala bai sake ka saka kai ba, bai sake ka kara zuba ba, kana iya aikata abin da kaga dama, sai in wannan duk abin da ka aikata ko to yayi daidai da abin da Allah dama a manufar shi ko a tsarin da yayi, haka wannan abin zai kasance. Ba wai dabara ka bace, ba wayan ka ba ne. Amma fa malai sai walaysa mujbaran, ba tilasta ka Allah ke yi ba. Yanzu duk wanda ya wanko kafafun shi da gidan shi ya zo nan gurin, matsa mashi aka yi? Wa ya kawo shi? Shi ya kawo kanshi da izinin Allah. Haka duk wanda kaga ya ki zuwa nan gurin ko ya ki zuwa wani masallaci da ake karatun Qur'ani, ganin dama shi ne wannan abu a cikin zuciyar shi bai so ya je ne, shi yasa bai je ba ko? Wallahi mujbaran, ba tilasta shi aka yi ba, ala af'alihi, akan ayyukan shi. Falahu an yakhtara tariqash shukuri, don haka Allah ya ba dan adam dama ya zaɓi hanyar da zai gode wa Allah, hanyoyin da Allah subhanahu ta'ala yake so. Allah subhanahu ta'ala ya saki hanyoyin da suke na daidai, ya kuma nuna mutane hanyoyin da ba na daidai ba. An yi bayani a Qur'ani, an yi bayani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu zaɓi ya rage naka. Yadda ka san kana da hankalin da a kasuwa ba ka saro abu naira 10,000, ka zo ka dinga sai da shi naira 1,000. Saboda mene? Saboda kana da hankali. Ba za ka je ka saro abin da ana sai da shi a garin ku naira 1,000 ba, kai kuma ka je saro shi ka saro shi 3,000 3,000 ba. Saboda mene? Kana da hankali. Idan ana tsananin sanyi za ka yi wanka da ruwan zafi, haka in ana zafi za ka yi wanka da ruwan sanyi. Ka san mai kyau, ka san mara kyau, ka san ɗanɗanon siga, ka san ɗanɗanon gishiri. In abu ya ji siga ka sani, in abu bai ji gishiri ba ka sani. Wannan hankalin da Allah ya baka ko, shi hankalin shi kanshi hujja ce ta Allah a cikin mene, a cikin jikinka. Haka in kai wa Allah abin da ba daidai ba, to ba za ka kafa hujja da kaddara cewa a'a kai ai Allah ne ya halicce ka, sai abin da Allah yake so ka yi shi za ka yi. Kamar irin yadda aka samu waɗansu batattu a cikin al'ummar nan wanda ake ce masu jabariya ko kuma ƙadariya jabariya, akwai kuma ƙadariya nufat. Wannan tun a zamanin sahabbai, ƙarshe-ƙarshen sahabbai, bayan mulkin su Ali bin Abi Talib, bayan an kashe Ali bin Abi Talib, su waɗannan mutanen suka fara bayyana. Su waɗannan mutanen duk abin da suka aikata sai ce haka Allah ya so. To a yau ma muna da irinsu. A yau ɗin nan muna da irin wannan mutanen. Ko me ya faru sai haka Allah ya ga dama. Za su yi sabo su ce haka Allah ya ga dama. Za su ƙi wa Allah abin da yake so su ce haka Allah ya ga dama. Suna da wani hadisi da suka haddace, musamman 'yan fina-finai sun fi wannan harka, cewa ai a taƙawa hahuna. Kai dan fim, me yasa baka yin sallah akan lokaci? Me yasa kake ɗiba ƴan mata mutane kake kashe musu aure kana kaza? Sai ce musu ai a taƙawa hahuna. Me yasa baka sa hijabi, baka lulluɓa jikinki?
Sai su ce maka ai hijabi ba a riga yake ba, ai tsoron Allah yana ina, yana nan, kuma duk abin da kaga bawa na yi muƙaddari ne daga Allah. Suna fakewa da ƙaddara, suna sheƙe ayarsu, suna wa Allah saɓo, suna kaucewa daga duk abin da Allah ke so, suna aikata son zuciyarsu, amma sai su fake da mene? Da ƙaddara. Tintin an samu ire-iren waɗannan mutanen shekara kusan ta kusan shekara ta shekarar da Aliyu bin Abi Talib ya rasu, a shekarar da aka kashe shi, bayan Muawiya ya tabbata a matsayin shugaban musulmi a lokacin, to har zuwa rasuwar shi da ɗan shi Yazidu, to a zamanin Yazidu waɗannan mutane suka fara bayyana. Ana ce musu ƙadariya, ba ƙadiriya ba, ƙadariya sunansu. Waɗannan mutanen wani mutum ne ya fara bayyana a cikinsu, Kirista ne, sai ya ce ya musulunta. Da ya shiga cikin addinin musulunci sai ya fara fesa wannan gubas cewa ai duk abin da kaga yana faruwa to Allah ma bai san me ke faruwa a cikin mutane ba, sai abin ya faru sannan shi ma Allah yake sani. A bakin shi aka fara jin wannan magana. Yana korewa Allah, yana korewa Allah ilimi, yana korewa Allah kaddara. Ma'ana duk abin da kaga dan adam ya aikata, to dan adam shi ya zaɓi ya aikata wani abin, ba ruwan Allah a ciki. Jama'a yau fa muna da irin waɗannan mutanen fa. Da mutum zai je yayi ƙin wani abu da yake na daidai, sai wata kadara ta faɗa mai, a ce wani yaya aka haka, sai ce wallahi kadara ta, sai wani ya ce a'a, kakka ɗora ma Allah laifi, ba ruwan Allah a cikin wannan abu, kai ka zama kanka. Ba muna faɗin irin wannan magana ba? To wannan magana asali aqida ce ta Kiristoci. Asalin wannan magana aqida ce ta Kiristoci. Amma menene ba daidai ba a ciki? Shine cewa ba ruwan Allah a cikin wannan abu shine laifin. Amma laifin da wani yayi har wata masifa ta same shi, wa za a ɗora ma laifin wannan aikin? Shi mutum wannan ba ma kora wannan. Idan mutum yana jin ƙarfi a lokacin da Allah ya ara mai lokaci, ya ƙi yin karatu, ya dinga yawon banza, abokan shi kuma suka dinga zuwa karatu, sai bayan shekara 10, bayan shekara 20, 30, su waɗansu sun zama malamai, wasu sun zama ciyamomi a cikinsu, wasu sun zama gwamnoni, shi kuma sai ya koma yanzu ya dawo cikin taitayin shi. Sai cikin waɗancan gwamnonin sai wani ce a nemo mishi mai gadi, sai aka je aka nemo wani abokin nashi. Wani ya na ganka haka? Sai ya ce mene? Ƙaddara ce. Saboda mene? Me yasa wannan ƙaddara ta ci shi? Saboda tun farko ya ƙi yin abin da ya kamata. To yanzu idan wani ya ce kakka ɗora wa Allah laifi, kai ka jawa kanka, ba ruwan Allah, to wannan magana ita muke inkari. Amma cewa Allah ya kaddara mashi ba zai karatu ba saboda Allah ya zai jarabce shi da wani abu da Allah ya ga dama jarabce shi a bisa hikima irin tashi, wannan ba ma kora wannan. Me muke inkari? Cewa wani ya buɗe baki ya ce ba ruwan Allah da wannan abun, kakka ɗora wa Allah laifi, to faɗin wannan maganan ba daidai ba ce, aƙida ta Kiristoci. Duk abin da ya faru a bisa ƙaddara Allah haka wannan abin yake. Zama mun gane wannan ko? Idan na ɗauki wuƙa na buga ma ciki na, wani sannu yaya aka yi? Wallahi ƙaddara ce. To amma laifin na wane ne? Laifina ne. Annabi Adamu lokacin da ya ci itaciya, lokacin da Annabi Adamu aka saka shi cikin gidan aljanna, ko Allah subhanahu wataala yake cewa wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Gashi nan cikin gidan aljanna ka je ka rayu ka ci duk abin da ka gani a cikin, amma banda wancan itaciyar. Annabi Adamu shaitan ya zo ya yaudare shi, ya ce ga wata itaciya nan, mana hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina. Shaitan ya ce masa ai kai wannan bishiya aka baka dan sai ya ce Allah ya ce kai in ci. Sai ya ce to ai abin da yasa Allah ya ce kakka ci saboda kakka zama mala'ika ne ko kuma kakka dawwama. Hal adullukuma ala shajaratil mulki khuldi wa mulkil la yabla. In nuna muku wata bishiya wadda in an ci dawwama ake a rayuwa wa mulkin la yabla, sannan ana samun mulki na tazarce, ba a sauka da kan mulki. Asalin aqida in tazarce kenan ko shine kwaɗayin kada mulki ya gushe sai a sabawa Allah. Annabi Adamu yana cin wannan itaciyar.
Sai suka haɗu da Annabi Musa. A hadisin Isra'i da Mi'raji, Allah, Annabi Musa ce, ya Allah, nuna mun annaban Adamun nan da ya mana sanadiyar fitowa mana daga cikin gidan aljanna. Annabi Musa ya ce a nuna mai Annabi Adamu wanda ya sanadiyar fitarsa daga cikin gidan aljanna suka sha wahala. Shikenan Allah ya kawo Annabi Adamu, ya ce Annabi Musa, ga Annabi Adamu nan. Annabi Musa yana kallon Annabi Adamu sai ce, kai ne Adamu nan wanda ka je ka sabawa Allah, ka sa aka fito da mu daga cikin gidan aljanna muka zo duniya mana shan wahala? Sai Annabi Musa ya ce da Annabi Adamu, kai ne Annabi Musa nan? Kai, Annabi Adamu ya ce ma Annabi Musa, kai ne Annabi Musa nan da Allah ya rubuta maka Attaura da hannunka? A cikin Attaura ba ga cewa za a halicce ni kuma za a yi wannan abun ba? Shikenan Annabi Musa sai ya shiru, saboda tun a cikin Attaura Allah ya rubuta ma Annabi Musa abin da ya faru da Annabi Adamu. Allah ya halicci Annabi Adamu a cikin gidan aljanna, ya sa mai doka, amma sakamakon ajizanci irin na ɗan adam sai da Annabi Adamu ya karya wannan dokan. To sakamakon karya wannan dokan sai aka fito da Annabi Adamu daga ina? Daga cikin gidan aljanna. Amma kaga da Annabi Adamu ya zo ba da labari, sai ya kafa hujjar cewa Allah ya kaddara, amma laifin nawa ne? Laifin nawa ne. Ya ɗora wa Allah laifi? Ya ce ba ruwan Allah? To wannan ita ce aqidar mu ta Ahlus sunna, aqidar annabawa, aqidar sahabbai. Amma wani ya laifi, wani ya buɗe baki ya ce ai ba ruwan Allah da wannan abun, to wannan kam aqidar Kiristoci ce wannan. Asalin wanda ya fara zuwa da wannan aqida a cikin addinin Musulunci shine wani Kirista ne da ya shigo cikin musulmi, ya ce ya musulunta. Cikin musulman da ya shiga sai ya dinga yaɗa wannan aƙidan. Sunan shi Sisawaihi Annasrani. Sisawaihi Annasrani, irin yadda ka san Sibawaihi ko Rahawaihi ko Sibawaihi, to haka suna yake, Sisawaihi Annasrani. Daga nan sai ya zo sai ya fara yaɗa wannan aƙidan. Yana gama dasa wannan aƙida a cikin musulmi kuma sai ya dawo Kirista, sai ya kafircewa Allah subhanahu wataala. Jama'a, an daɗe ana cutar musulmi fa. Idan aka buga, aka buga, aka rasa za a da musulmi ko sai a naɗa wani a ce je ka cikin su ka ce ka musulunta, za su yarda da kai, sai ka fesa musu guba sai ka dawo. An daɗe ana wa musulmi wannan abin. Abin da ya faru da Mai Tatsini kenan ai. Mai Tatsini ai bai taɓa yin sallah ba, musulmi ba ne. Aka ɗauki nauyin shi shigo cikin addinin Musulunci, ya zo ya fesa guba ba hadisi, a ƙarshe a haka aka kashe shi. To ga wani ya zo ya gaje shi, Pastor Yohana. Allah ya ba mu kariya. Na kawo wannan kisan ne saboda mu sani cewa jama'a, Allah subhanahu wataala shi ya halicci kowa, kuma duk abin da aka yi baka escaping din Allah. Wannan mun yi imani da kaddara, amma ba ma dora ma Allah laifin kaddara kuma. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin adalcin shi idan ya tashi ba mu sakamako sai ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna sakamakon aikin alkhairi ku kasance kuna aikatawa. Kaga aikin Allah sai jingina mana mene? Aikin. Kaga an jingina maka lada, an jingina maka sakamako, kai aka yaba. To idan laifi ne fa za a dorawa? Kai za a dorawa. Idan kai karatun Qur'ani, kai ka cancance yabo, kai za a ba ladan mene? Karatun Qur'ani, kuma kai za a ba aljanna. Haka idan kai aikin da ka cancanci ka je wuta, wa zai ɗauki wannan laifin? Kai za ka ɗauka. Da haka ba ma cewa ba ruwan Allah a cikin ayyukan sabo, a'a, haka Allah ya kaddara su, amma laifin na wanda ya aikata ne. Jama'a mun gane wannan? Shi yasa aqidin mu ta Ahlus sunna wal jama'a ba ma jingina wa Allah shari. Ya tabbata a hadisi, walaysa sharru ilaika, ba ma jingina ma Allah shari, ba ma dora ma Allah laifi. Kai bari in taƙaice muku magana, mu a wajen mu Ahlus sunna ko mu fa Allah baya laifi a gurin mu. Allah baya laifi a gurin mu, duk abin da Allah yayi to daidai yayi, baya kuskure. Jama'a mun gane wannan ko? To sai ɓangare na biyu su kuma, domin ai mutanen kashi biyu ne, sai ɓangare na biyu. Bangare na biyu su kuma su ne masu cewa ɗan adam bai da zaɓi. Kaga su wanda suna cewa duk abin da ɗan adam yayi Allah bai sani ba. Daga cikin implication ɗin aƙidar su waɗancan, su cewa suke yi duk abin da ɗan adam yayi to Allah ba ruwan Allah da wannan abin. Su ne alƙadariyatun nufat, su ne ƴan ƙadariya Masu korewa Allah kaddara, masu yi wa Allah musun kaddara, masu cewa Allah ma bai da ilimi akan abin da aka yi gobe, sai in kayi ni shi ma yake gani. Subhanallah. Kaga suna jingina ma Allah mene? Jahilci. Suna korewa Allah mene? Rubutun kaddara. Ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba maqadir al khalaiqi ko qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50 alf sana wa arshuhu ala al-ma'i. Allah ya rubuta duk kaddar da za ta faru a gidan duniya shekara 50,000 kafin Allah ya halicci duniya. 50,000 years ago kafin Allah ya halicci duniya ko, to sai da ya rubuta me zai faru a cikinta. Da wani da wani su za su haɗu su zama iyayenka, ko kaso talakawa ne, masu ilimi ne, marasa ilimi ne, yan boko ne, masu ilimin addini ne, su ne iyayenka. Kai ma da kai da wancan za ku haɗu ku zama iyayen wasu. Ai matar da ka aura, wani ko da kuɗi aka bashi ba zai aure ta ba, amma me yasa? Allah ya kaddara su ne za su haɗu su haifi wani. Wannan baya da ka iya da wannan abu. To su yanzu waɗannan alƙadiriyatun nufat suna korewa Allah kaddara, suna korewa Allah ilimi. Daga cikin iddi'a'in su shine Allah ma bai san me za a yi gobe ba. Da haka su a wurin su da imani ko kuma da yawan aikinka da saɓanka baya ƙara imani, saboda an dai an riga an kulle kawai. To sai ɓangaren na biyu, su kuma masu cewa duk abin da ɗan adam ya yi, to wannan shi kawai Allah ne ya sa shi. Da haka in ya tsinci kanshi a gidan giya, to da izinin Allah ne, da umarnin Allah ne. Da haka in ya gan shi a gidan tata, wannan ma haka Allah ya so. In ya tsinci kanshi a gidan a masallaci, haka Allah ya so. In ya zo mutumin kirki, haka Allah ya so. Idan ya yi ƙarya, in ya yi gaskiya, ko me ya yi shi a duniya, me ya so, menene wannan abun, haka Allah ya so. Waɗansu kuma ana kiransu alƙadariyatul jabariyya. Su ma tun a zamanin sahabbai, ƙarshe-ƙarshen rayuwar sahabbai, wasu daga cikin suka fara bayyana. Kuma sahabbai sun yi dogayen manganu a kansu, musamman Abdullahi dan Umar, da aka zo aka tambaye shi aka ce ga wasu mutane suna cewa innal umura unuf, waɗansu mutane suna da cewa a garinmu cewa fa al'amari fa a kulle yake, Allah ma bai san me zai faru ba. Abdullahi dan Umar ya ce idan ka haɗu su ka gaya musu ba ni ba su, wallahi mutum ba zai taɓa zama cikakken musulmi ba sai ya yi imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Da haka yau jama'a akwai ire-iren waɗannan mutanen da duk abin da ya faru suna cewa a'a, ai Allah ne. Akwai waɗansu yanki ma da ake ce musu sunansu alƙadariyatul gafuriya. Gafuriya, me ma'ana gafuriya? Su duk abin da ka yi, inna Allaha gafurun rahim. Idan ka yi kisan kai, idan ka yi zina, idan ka yi ƙarya, in ka kwaci dukiyar mutane ko sata kuɗin mutane ka yi, ga kuɗin an gani a hannunka, sai su ce mene? Inna Allaha gafurun rahim. To wannan mummuna aƙidan jama'a, ahlus sunna sun yaƙi wannan mummuna aƙidan. Abin da ya sa ko saboda ita wannan aƙidan duk wani tafi akai to fa yana ƙaryata Allah ne kai tsaye. Suna tabbatar da Allah, to in dai Allah subhanahu ta'ala shine yake saka da ƙarfin Allah, da ziga Allah, da tasirin Allah, influence na Allah yake sa ka je gidan zina ko ka je masallaci, to dan me zai ƙona wanda ya sabo? Yanzu by extension kenan za a jingina ma Allah mene? Zalunci. Haka take, tunda duk mutumin da ya ce shi duk abin da ya yi da izinin Allah yake yin wannan abin, Allah ne ya ba shi dama yi wannan abin. In dai ya tafi a wannan kadara, in ya sabo ya ce Allah, in ya sata ya ce Allah, in ya zina ya ce Allah, in ya kisan kai ya ce Allah, duk laifin da ya sai ya ce mene? Allah. To in haka ne a ƙarshe dan me Allah zai kona shi? Ka kenan wanda ya da wannan aqida a ƙarshe me zai jingina wa Allah? Zalunci. Jama'a mun gane? Shi kuma wancan ɗaya mai cewa duk abin da kake yi a gidan duniya ba ruwan Allah da kai, Allah ma bai sani ba, a ƙarshe yana korewa Allah ilimi. Da Allah subhanahu wa ta'ala ke ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alima wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah yana da iko akan komai, Allah ya san komai, to yana ƙaryata waɗannan ayoyin. To ahlus sunna su ne suke tsaka-tsaki. Su ahlus sunna sun yadda duk abin da bawa yake yi a duniyan nan to da izinin Allah yake, ko mai kyau ko mara kyau, da izinin Allah. Allah ya san da wannan abun. Amma sakamakon wannan aikin da shi wannan bawan yake yi, wa zai ɗauki wannan sakamakon? Shi zai ɗauka. Kaga su wancan suna kore sakamakon gawa ga shi bawan. Saboda mene? Saboda suna cewa duk abin da ɗan adam yin majiburin tilasta shi aka yi. Sannan Malam Usaimin wajen ba su ansa ya wajen wasu tambayoyi ya ce dan Allah ka taɓa ganin mutum ya zo ya je kasuwa ya siyo kaya ya sai kaza ya tsallake kaza ya sai kaza ya tsallake kaza sai kaza, duk a ce kuma shi ke duk ba a cikin hayyacin shi ke wani abu ba, duk a ce tilasta shi aka yi.
Mutum ya buɗe shago yana kasuwanci, wani ya zo sai omo, wani ya zo sai siga, wani ya zo sai kaza, wani ya zo sai kaza. Shekarar shi 10 ko 30 ko 40 ko 50 yana wannan kasuwancin, kuma duk a ce majiburi ne, a shi tilasta shi aka yake wannan abubuwan, bai ma san yana yi ba. Ya wanko kafa shi a rola, ya zo masallaci, ya je aikin hajji daga garin su, ya yi sa'ayi, ya yi dawafi, ya yi safa da marwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. A ce majaburin ne, amma duk da haka kuma bai zuwa gidan karuwai, bai shan giya, bai ƙarya, bai zina, kuma duk a ce rashin yin waɗannan abubuwan, kuma duk a ce shi majaburi ne akan haka. Jama'a, mun gane abin da Malam Usaimin ke cewa ko? Allah subhanahu wataala ya halicce ka, ya baka hankali. To wannan hankali naka tantance menene daidai da ba daidai ba. Da haka in ka doshi rashin daidai kai tsaye gaba ɗaya rashin daidai ka ɗauka, to da gangan kai. Fa min Allah min sayyi'atin fa min nafsika. Saboda duk mai kafa hujjar cewa duk abin da ya same shi a duniya kaddara ce, haka Allah ya so, to a abin da yake so ya gaya maka shine bai kamata Allah ya hukunta shi ba. Wannan kuma aqida ba daidai ba ce. Annabi Adamu shine baban annabawa gaba ɗayansu. Kuma a wancan hadisin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Adamu ya wannan magana, sai manzon Allah ce fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu sai kafa ma Annabi Musa hujja da kaddara. Ashe kaddara mece ce? Gaskiya ce, amma ba ma dora wa Allah laifin kaddara abun muna ikin mu da muka yi. Idan na ɗau wuka na buga ma ciki na, wata ta je ta cikin shege, wani ya je da gangan ya je babba kama gidan shi wuta haka kawai da gangan, to za mu ce eh, kaddara ce, Allah ya san za ta faru, amma laifin na waye? Nashi ne, na wanda ya aikata. To kaji mu iya inda muka tsaya. Da haka mun yi imani Allah subhanahu wataala Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi halicci komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, sannan shi ke kula da komai. Wannan duniya kai ganin ta yadda ka san muna cikin kwalba ne, yadda ka san muna cikin wani glass ne zagayayye, duk abin da ya faru da izinin Allah yake faruwa, sai dai akwai mai yin daidai, akwai wanda baya yin daidai. Zama mun gane wannan ko? Allah ya samu dace. Za mu tashi daga aya ta 4 zuwa aya ta 22 insha Allah. Allah ma bismillah.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Na'am.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Na'am.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Na'am. Allah subhanahu wataala alaƙar waɗannan ayoyin da ayoyi ukun da suka gabata, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Dama can Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun nuna wa ɗan adam hanya, ita wannan hanyar ko dai ya gode wa Allah ta hanyar ayyukan ɗa'a, ko kuma ya kafirce wa Allah ya mishi butulci ta hanyar mene? Ayyukan sabo. To sai Allah ya fara da sakamakon waɗanda suka kafirce wa Allah, sai ya yi aya ɗaya rak a kansu, ya ce inna a'tadna lil kafirin salasila wa aglalan wa sa'ira. Lallai Musa Allah, wannan nunu ta'zim ce ba nunu jama'a ba ce. Inna a'tadna, lallai Musa Allah, a'tadna mun yi tattali, mun kintsa, mun ajiye wa lil kafirin kafirai salasila, maruruwa, sarƙoƙi na ɗaurin hannu da na ɗaurin ƙafa, wa agalalan da kuma maruruwa wanda ake ɗaura wuya, wa sa'ira, sannan mun tattalan musu wutar sa'ira. An ce ana ma sa'ira suna wuta da suna sa'ira saboda tsabar mene? Saboda tsabar ta huru iya huruwa. Wani hadisi da bai inganta ba da yake siffanta wutar jahannama, sai da aka shekara 1000 ana hura ta, ta zama fara. Aka zo aka sake shekara 1000 ana hura ta, ta zama ja. Aka sake shekara 1000 ana hura ta, ta zama baka. To a wancan hadisin aka ce har yanzu tana nan a cikin a matsayin ta baka. Duk da hadisin bai inganta ba, yana siffanta wutar jahannama. Me yasa ake kiran wuta sa'ira sa'ira? Saboda abin da ake kira sa'ir shine abin da ya huru iya huruwa sosai, ya huru. To Allah subhanahu wataala ya tattali handcuffs da leg cuffs da neck cuffs waɗanda ake kira Roman slave cuffs, abin nan Roman slave collar. Roman slave collar, akwai wata collar ce ina da lokacin bayi na Rumawa da suke sawa ma bayi a nan gurin. Za a ganta tana da wani irin tsini a gaba, tsini baya, tsini nan, tsini nan. Ko cikin itatuwa baka saka tafiya ba, za su soke ka. To irin wannan maruruwan su na wutar jahannama, ga nauyi, ga zafi, sannan kuma ga suka wuya. Malamai suka ce irin wannan akan haɗa shi ne da ƙafafuwa da hannaye, sai a ɗauko tafin ƙafa sai a ɗora a nan ƙeya, sai a haɗa da wannan nan wuya, sai a haɗa na baya, sai a ɗaure. Yadda ka sa an tale mutum ta baya, yadda ka sa ana ɗaure ƙwallo, ɗaurin goro. To haka ake wa kafiri, irin haka aka tattali waɗannan sarƙoƙin don a ɗaure kafiri, ba wai ɗaurin kaɗai ba, a bayan ɗauri da mene kuma da duka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa khuduhu
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me laifin shi?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya faɗa a sura da ta gabata, Haka Allah zai bada umarni, khuduhu fagulluhu, a kama shi a dukunkune shi. Ai ka san dukunkuna ai ko? Bayan an dukunkune shi an gama daure shi, thumma fi silsilatin, sannan a daure shi da wata sarka ko, thumma aljahima salluhu, sannan ku dankara shi ku soya shi a cikin wata jahannama, ku yi mai gashin tsire da gashin mene, gashin balangu. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, sannan ga wata sarka tsayin ta zira'i 70. A nan ma malamai suka ce wai zira'in irin namu ne daga nan zuwa nan, ko zira'in na mala'ika ne? Idan kana so ka san siffar sarƙar da za a ɗaure ɗan wuta da ita, ka je YouTube ka buga ship anchor, sarƙar da ake riƙe jirgin ruwa idan ya shiga cikin teku. Ai masana su jirgin ruwa kun san wannan. Akwai wata sarƙa mai mugun nauyin tsiya da sai an shiga tsakiyar teku, idan iska na kaɗa jirgin ruwa to sai a sake ta. Ita mai take yi? Riƙe jirgin ruwa take sosai ta hana shi motsi. Ka je YouTube ka je ga yaya ake ƙera wannan sarƙar. Ga nauyi, sannan ƙarfe ne zalla ƙarfe, sannan nauyinta ta fi tirela nauyi, ta fi ton 30 wannan sarƙar. To wannan misalin ta duniya kenan wadda ake riƙe mene jirgin ruwa. To wadda Allah subhanahu wataala zai sa ɗaure ɗan wuta, Allah ya tattale ta a cikin wutar jahannama take. Sannan Allah subhanahu wataala a hakan zai sa a dinga musu azaba. Laifinsu innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda yayi mene, imma shakiran wa imma kafura, ya kafirce wa Allah subhanahu wataala. Da haka jama'a, duk abin da zaka iya siyarwa a duniya, duk wata dama zaka iya haƙura da ita a duniya don ka tsira daga wata jahannama ko to wallahi ka bi ta. Sannan duk wani abu da ka san ana yi wa Allah don a samu rahama ka yi shi, domin a nan gidan duniya ne ake wannan abu. Wallahi a ranar kiyama ba a salati ga annabi, ba wanda zai baka dama kai ma annabi salati. Da haka in za ka yi ma annabi salati tun yanzu ya kamata ka yi shi, tun kana da rayuwa, kafin Allah ya raba gangar jikinka da mene, da ranka. Duk ran da Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku suka raba gangar jikinka da ranka ko, to a ranar ba za ka kare ma annabi salati ba, ka gama. Dama ibada ce kake yi, in baka yi yanzu ba, yanzu Allah yake so, to an gama. Idan baka yi sallah ba, a lahira ba a sallah. Idan baka ɗage wando irin na annabi ba, a lahira ba za a baka dama ka na ba. Hatta istighfari wallahi a ranar ba za a baka dama kai ba. Allah ya ce la yatakallamuna
لا يتكلمون إلا لمن إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
illa man adina lahu rahman. Magana ma ka tsinci kanka a dandalin kiyama ka ce astaghfirullah a wannan tsayuwa ko, wallahi sai Allah ya baka dama. Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba dandalin kiyama a ranar kiyama sai dai mene, ƙarar ƙafafuwa suna tafiya.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Na'am.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma idan a gobe kiyama yattabi'una da'iya, kawai mutane duk wanda ya taso daga cikin kabari kawai zai bi wannan sautin ne na wannan ƙahon da aka hura. Kawai wannan sautin, ina sautin yake, kawai shi zaka bi. Duk abin da ke gaban ka take shi zaka yi. La iwaja la, babu karkace, babu cewa bari dan tsaya nan, a'a, inda wannan sautin yake to nan zaka ba. Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud suke cewa yadda ka san an kafa tuta a wani fili ne aka ce kowa ya zo gurin, zaka ba mai kaucewa. Fala tasma'u illa hamsa, babu abin da kake ji sai dai mene, sai dai ƙarar takalmi, babu kafa in yana tafiya, shi kadai zaka ji, magana ba a yi. Mahallin shahid a wannan magana tawa shine in za ka yi wa Allah wata bauta ko ka yi ƙoƙari tun yanzu ka yi ta wallahi. Idan za ka yi wa annabi salati, wallahi tun yanzu ya kamata ka yi shi. Daga ran da ka ga wannan shiɗati na shiɗa, to ka gama salati. Daga ran da ka ga wannan shiɗati na shiɗa, to ka gama karatun Qur'ani. A lahira ba a karatun Qur'ani, ba a tsaye da gemu, ba a kiran sallah, ba a tasbihi, ba a sarka, babu wani aikin alkhairi da Allah subhanahu wataala zai baka dama ka kare. Yanzu kawai sakamako ake jira. In ka dan kuma lahira ba carry over, sai dai spill over. Ba carry over, saboda ai mai carry over yana sauran shekara a gaba ko mai spill over fa sai dai yayi da kannin shi. Allah ubangiji Allah ya samu dace. Wannan ɓangaren wuta kenan. Kaga Allah subhanahu wataala aya ɗaya akan nan a nan gurin fa a kafare shi yarin zai an riga an gama da su. To waɗannan sauran ayoyin gaba ɗaya Na mu ne da ni da kai in mun ba Allah. Bari ka ji irin tattalin gafara da nahama da rahama da ni'ima. Kakkai bakin ciki dan ka rasa riga a nan gidan duniya, ga riga nan yanzu a faɗe ta. Kakkai bakin ciki dan ka rasa waya. Kakkai bakin ciki dan baka aure ta jan mata ba. Kakkai bakin ciki dan baka da wata nefa a gidanka. Karkai bakin ciki dan baka da mota ko mashin ko ya kubuce maka ko jarinka ya kare. Kakkai bakin ciki, riƙe Allah daram dam. In Allah ya yarda, in dai ka ba Allah, wallahi tallahi ba za ka yi asara ba, za ka yi nadama ba. To shi Allah ba a bi shi ba ma ya bayar, ballantana an bi shi. Ka kalli irin ni'imar da Allah subhanahu wataala yake sakan ma ƙasashen kafirai suke sabawa Allah. Har masu zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun zazzagai, sun ci mutuncin shi. Ina sauraron kasa ɗin Malam Albani wata rana yake cewa duk duniya babu mutumin da ke shan zagi irin manzon Allah, dan dai ba ma ji ne. Amma ka shiga internet ka ga irin cin mutuncin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ke gaya min da ya shiga internet ya ga wani zagi da aka yi wa Annabi ko sai da ya kwana kusan kwanaki biyu da lafiya, saboda shi ba ma zai iya ba da labarin zagin ba. Cin mutunci. To intanet kawai mutum ne zai shiga ɗaki fa ya ɓoye a lungu, kawai sako magana kawai tabi iska. To waɗanda suka ba Allah, waɗanda suka gode Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal abrara, lalle su masu da'a ga Allah. Wannan kalmar ta al abrar a cikin Alkur'ani ta maimaitu har sau nawa? Malamai sun ce ta maimaitu sau shida. A cikin suratul Ali Imrana Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita ta sau biyu, sannan ya faɗe ta cikin suratul Insan ya faɗe ta sau ɗaya, ya faɗe a cikin walil mudaffifina sau biyu, sannan ya faɗe ta a cikin suratul Infitar idan sama'un fatarat sau ɗaya. Sau shida ke ne maimaita ta. To waɗannan innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Su wane ne al abrar? Asalin wannan kalma ta al abrar ta fito ne da kalmar barru a larabci. Kai birru da wasali ƙasa, ba barru ba, birru da wasali ƙasa. Birru shine mene? Ɗa'a, gaskiya, mutunci, imani, duk wata kyakkyawar ɗabi'a to ana kiranta da mene? Albirru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisi yake cewa albirru husnul khuluq. Da'a, in kana so ka san me ma'ana albirru, to shine kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da Ubangiji, tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da duk wanda Allah ya ce a bi shi, shine mene? Albirru. Sannan akwai kalmar albirru, akwai inda take zuwa da ma'ana mene? Aljanna. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar, sai kun ba da sadaka abin da kuna son wannan abin za ku ba da shi, to sannan za ka samu aljanna. Amma riga sai ta tsufa, abinci sai ya lalace, sai ka gaji da wani abu sai ka ba wani, kuma ka gaya wa mutane da ya zawo ta ashe kai dai riga Allah tana ma kyau. To lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Asalin kalmar albiru tana zuwa da ma'anar da'a. To in aka ce da'a a nan gurin, wanda za ka yi wa da'a na farko a duniya shine wane? Allah subhanahu wataala. Domin duk da'ar ka in baka yi wa Allah ba to kai ba mai da'a ba ne. Haka duk mutuncin da'a in bai wa iyayen shi ba, shi ba mai mutunci ba ne. Sauran minti nawa? Biyu? To na shugaba ya fita ne? To jama'a za mu tsaya a nan. An mana gargaɗi cewa karatun da muke yana wuce ka'idar na su masu gidan tibin. Da haka yanzu sauran minti 2 ya rage, za mu tsaya a nan gurin sai in Allah ya kai mu gobe za mu dawo daga nan wannan farkon wannan aya ta innal abrara. Ina fata abin da na faɗa daidai Ubangiji Allah ka ba mu iko aiki da shi, wannan kuma ne kuskure Ubangiji Allah ka yafe mana. Muna addu'a ta musamman ga duk wanda ya zo wannan karatun, ba ma wannan karatun ba, duk wani karatu in dai bawan Allah yana zuwa, muna addu'a ta musamman ga kowa, muna fata alheri ga kowa. Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Ubangiji Allah, wannan dare da muke fuskanta na daren 4 ga Ramadan, Ubangiji muna roƙonka Allah, Allah ka rubuta mu cikin wanda za a yanta daga barin shiga wuta, da mazan mu da matan mu da ƴaƴan mu da duk wanda ke cikin anguwan nan musulmi. Muna ma junan mu addu'a, Ubangiji Allah ka saka mu cikin waɗanda ba su taɓa shiga wuta ba ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka sa a rubuta sunan mu cikin waɗanda duk abin da muka yi maka ba za mu je wuta ba ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah duk abin da muke maka Ubangiji Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah ka yi mana gafara.
Ya Ubangiji Allah, muna kawo ƙarar shugabannin da suka yaudare mu da sunan musulunci, muna kawo ƙara wurinka. Ya Ubangiji Allah, sun yaudare mu, Allah muna kawo ƙara wurinka. Ubangiji Allah, idan suna da rabon shari'a, Ubangiji Allah ka shirya mana da su. Idan kuma ba su da rabon shari'a, Ubangiji Allah, duk wanda sai ya mutu talakawa za su huta, Ubangiji Allah kashe mana shi. Ya Allah, duk wanda sai ya lalace ya shiga injuri sannan talakawa za su kata su wala, Ubangiji Allah ka jefa shi cikin injuri. Ya Allah, duk wanda sai ya raba da kujerar shi talakawa za su samu sauƙi, Ubangiji Allah ka raba shi da wannan kujerar. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Ubangiji Allah, waɗannan shugabanni namu Allah, masu rabon shirya daga cikinsu, Ubangiji Allah ka shaitar da su. Ya Allah, jihohin da ake fama da matsaloli na rashin tsaro, Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya. Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mana shugabannin da za su gayyato ƙwararrun masana domin a gyara harkar tsaro, irin yadda aka gayyato ƙwararrun masana aka gyara harkar haraji. Ubangiji Allah sa a gayyato mana irin waɗannan. Ko an gayyato ƙwararrun masana manya-manyan kafare a duniya suka gyara harkar haraji. To Ubangiji Allah ka mana shugabannin za su gayyato ƙwararru a harkar tsaro a gyara harkar tsaro. Allah ya samu cika da imani. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Ubangiji Allah ka sa su yi amfani da lafiya su bauta maka ya Allah. Allah ya samu cika da imani. Allah ka yafe mana. Allah karɓi ibadunmu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.